Haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki Dije Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
To mu je mana.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To kin gani yar hauce ki ma ta kin gani yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an ga bana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahaini yake ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abincin ƙaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni bana tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa.
Kunga kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wani abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai, ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikinki tunda duka ne kawai dama babu rauni. To alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a
Daga baya kenan. Ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji, da Allah, da Allah ku ji, da Allah ku ji, da Allah haka. Challe kati kati mandu milinge ba ha cambo.
Daga baya kenan.
Mu je kemis. Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abin kunya da ta dibga a gari ta barka da shi.
Ke tabawa, abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Duk ba ke ki jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takura wa rayuwata. Abin naki bai tsaya iya ni ba, har kan wannan mare ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakaninmu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ne Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi?
Ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyan nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai na ga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya akai hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Shikenan, a huta gajiya.